Bari in gaya miki, idan mijinki ya maki kishiya, in kina son ki ƙwace mijin, ya zama ba ruwan shi da kishiyan har su koma suna faɗa. Hanyoyi uku zuwa huɗu ake bi ma namiji. Na farko, ki iya kwalliya akai-akai wanda ba ta yi. Ki iya girki mai daɗi, ki riƙa sa tallafi a cikin girkin, abin da ya kawo ya zo ya ga ƙari. Sannan ki iya maganganu da labarai masu ɗaukan hankali na natsuwa da hankali. Mafi daraja daga ciki shine ba a barin namiji ya fita daga gida da sha'awa tare da shi. Ya zamanto sanda zai bar ɗakin ki zai je ɗakin ta bai da karsashi gaba ɗaya, ko ta neme shi ba abin da zai iya yi. Ta yanda in ya je kwana biyu da zai yi a wajen da kawai zai je hutawa ne, sanda zai fara karsashi ya dawo wurinki. Shine sai ta kai ƙara gida ta ce ita mace ta aura 'yar uwarta ai. Ya zama sanda yake wajenki, to ya zama wa'azin Annabi Nuhu, ba dare ba rana kawai inni da autu qaumi laylan wa nahara. Sai kin zazzage mai sha'awan shi tas, ko ya je ɗakin da sai ya gama bai ma da bukatanta. To shi kanshi wannan fa mugunta ne, shi ma kin je lahirar Allah ba zai bakki ba. To amma tsakani da Allah, da wannan laifin da zuwa wajen boka wanne ya fi? Ba gano wannan ba? Ɗan sassauƙa? Kun gano wannan? Amma mata ba su fahimci wannan ba. Wai kina da kishiya, wai miji sai zo ya neme ki kina yanga, ta ji sa karya, ba sai je can ba. Ai miji na maki kishiya, ko bai neme ki ba ki neme shi, ya zama to bai da karsashi da kasala zai je gidanta. Sanda zai huta na kwana biyu ya dawo wajenki. Shikenan kin ƙwace miji. Ba sai kin je wajen boka ba tsam. Kun ga wannan bara ne aka ba ku, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kun gano wannan?